Barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. A wannan bidiyo zan nuna muku ne yadda ake withdrawing na Catizen daga cikin Telegram zuwa exchanger ta Binance. Idan ma a Bybit ne, duk dai zan nuna muku step by step a yanzu, amma dai zan fara da Binance. Daga farko dai abin da zaka yi shine zaka je Telegram ɗinka kamar haka, zaka shiga Catizen ɗinka. Idan ka shiga Catizen ɗinka kamar haka yadda kuke gani, Catizen ɗinka zai buɗe kamar haka. Abin da ake buƙata shine za ka taɓa nan gurin, shine gurin da za ka yi allocation ɗinka, amma ba ka airdrop. In ka taɓa shi kamar haka yadda kuke gani, gashi nan, sai ka zo nan gurin depositing to exchanger, sai ka danna. Kana shiga, idan a Binance za ka yi, sai ka sa, idan a Bybit ne ma sai ka sa. Su ne dai top exchanger da ya kamata mutumin Najeriya ya amfani da su, domin OKX not active ma yanzu, ba active take ba a Najeriya OKX. Kamata ya dai mutum ya yi withdrawing a Binance idan tsohon ɗan cikin harka ne. Idan kuma sabo ne, a shawarce kai amfani da Bybit, domin Bybit ita ce best exchanger yanzu a Najeriya, domin ita ce za ka iya withdrawing naira kai tsaye, ka kuma iya depositing naira kai tsaye. Yanzu dai bari in gwada muku yadda ake yi da Binance kenan. Za ka danna alamar continue ne, sai ka tafi Binance ɗinka. Ka tabbata ka yi KYC a Binance ɗinka, domin yauwa idan ka shigo ta inda ake ɗaukan UID na Binance, kamar yadda kuke gani gashi nan, akwai UID, akwai address, akwai memo. To za ka je Binance ɗinka ne domin ɗaukan UID, sai ka taɓa nan gurin, gashi nan wannan jan logo ɗin na Binance, sai ka taɓa. In ka taɓa, daga nan ga wata kibiya nan a gaban sunanka, sai ka taɓa ta. Kana taɓa ta, za ta shiga da kai. Kana shiga nan gurin shine UID, gashi nan. Gashi nan ka kalla an sa ID, to UID kenan, shine UID ɗin Binance. Ta yaya za ka yi copy shi? Shine za ka taɓa wannan abun, gashi nan alamun wani abu, alamun kamar paper paper guda biyu, shi za ka taɓa. Kana taɓa, UID ɗinka zai copy. Kana copying UID, sai kai back, sai ka koma kan Telegram ɗinka, sai kai pasting wannan UID kamar haka yadda kuke gani, sai address, sai ka je kumawa cikin Binance, sai kai back, kai back, sai ka taɓa home kamar yadda kuke gani. Ga a home. In ka shiga Binance za ta buɗe kamar haka. Sai ka shiga wannan option ɗin na ƙarshe, wallet kenan. Bari mu ga wallet ne, sorry, yawa, wallet option kenan na ƙarshe, gashi nan, sai ka taɓa. Kana zuwa ka shigo nan, sai ka taɓa spot nan kenan. Idan ka taɓa spot kamar haka, sai ka taɓa depositing, gashi nan wannan yellow ɗin. Idan ka taɓa kamar haka ka shiga, sai ka sa CATI, CATI haka. Kana sa CATI kamar haka, gashi nan Catizen ya fito, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, sai ka yi selecting TON network, gashi nan. Kana taɓa TON network kamar haka, sorry, sai ka taɓa. Kana taɓa zai buɗe maka kamar haka. Abu na farko da zamu ɗauka a nan menene? Wallet address, gashi nan. Za ka taɓa wannan alamar ne da ita ake yin kwafi. Kana taɓa kamar gashi nan, wallet address copy, ya riga ya kwafi. Sai ka shiga, kana zuwa nan sai ka yi pasting, sai ka dawo saura memo, sai ka koma kamar dai yadda wanda suka kalli bidiyon yadda ake withdrawing na Hamster, shi ma dai the same thing haka ne. Ga memo nan, sai ka kwafa, sai kai back, sai ka koma kan, sai ka sa. Wanda ya kalli bidiyon yadda ake withdrawing Hamster, the same thing. Bayan ka taba, sai ka danna alamun sending. Idan akan Binance kenan zaka tura. Idan kuma akan Bybit ne, shi ma zaka je, idan ka shiga Bybit auction, the same thing, wannan abun da ya fito a nan shine zai fito a Bybit auction. Ya za ka yi idan ka je? Su ma za ka je, za ka shiga kan Bybit ne. Zan nuna muku ta yadda ake nuno UID a Bybit, ta yadda ake lalubo UID a Bybit. Za ka taɓa kan profile ɗinka ne nan gurin, kamar dai na Binance ne, shi ma za ka taɓa alamun logo ɗin Binance ne, sai ka taɓa. Kana taɓa, ina za ka kwafi UID ɗinka? Gashi nan gurin, nan gurin a nan UID yake, gashi nan UID. Za ka kwafe shi. In ka kwafe shi, za ka zo ka sa wajen UID, sai ka dawo, sai ka dawo, sai ka su kuma ta inda ake lalubo a Catizen wallet address, za ka taɓa asset ne, kamar su a can wallet suka sa, ga gurin nan. In ka taɓa kamar haka ka shiga, sai ka shiga depositing section, sai ka shiga nan depositing crypto na ƙarshe kenan, sai ka taɓa. Kana taɓa, sai ka zo sama wajen searching, sai ka sa CATI. Kana sa Catizen, ka danna alamar searching, gashi nan ya fito a ƙasa. Kana taɓa, gashi nan zai hau kai, sai ka taɓa TON blockchain. Su ma idan kuka kula, ga wallet address, ga wajen copying, ga memo, ga wajen copying.
Sai ku wallet address ka sa a nan. Bayan ka yi, idan a Bybit za ka yi, ka sa kamar haka. Idan ma a Binance, sai ka sa kamar haka. Sai ka zo ka danna alamar sending. Gashi nan zan taba. Gashi nan sun ce confirm, ka tabbatar da abubuwan da ka sa daidai ne. Gashi nan, sai ka kuma danna nan wannan alamar confirm. Gashi nan na danna. Gashi nan, "Congratulations, successful withdrawing. 2 CATI will be deposited to your Binance account automatically before September 2020." Wannan ita ce before September 2024 kenan. Wannan ita ce hanya da ake bi a withdrawing din Catizen Binance ko kuma a Bybit wallet. Ga wanda bai da Bybit, ya duba kasan bidiyo din nan, akwai link a description na wannan bidiyo, ya taba direct zai je ya register Bybit. Sannan kuma ina muku tallan WhatsApp group dina wanda nake tura update na crypto gaba ɗaya, ba wai iya harkar mining ba, crypto update complete ina tura shi a wannan group din. Idan kana da buƙatar shiga group din domin samun update akan abubuwan da suka shafi crypto da kuma harkar mining, to zaka iya duba description na wannan bidiyo, akwai link din group din. Zaka taba, in ka taba sai ka danna alamar join, shikenan ka shiga group din. Sannan kuma idan ka shiga group din, kai kanka kana da damar ka adding din duk wanda kake ganin zai amfana da abubuwan da ake sa a cikin wannan group din. Ma'ana kai ma kamar group admin ne, zaka iya sa duk wanda kake so a cikin wannan group din. Mun gode da kallon wannan bidiyo da aka yi. Muna da buƙatar a danna subscribe, sannan a danna alamar ƙararrawa domin samun bidiyoyin mu da zarar mun dora.